Wasa gaskiya dai, faɗa da ta'addanci da 'yan ta'adda ya riga ya fara kankama. Ko a lokacin da ministan tsaro Matawalle ya ayyana cewa dakarun tsaro za su tare a yankin arewa maso yamma, da yawan 'yan Najeriya sun ɗauka kawai wasan kwaikwayo ne. Amma dai gashi hakan ya fara haifar da ɗa mai ido. Baya ga nasarar hallaka Halilu Sububu a jihar Zamfara, shi ma wannan kasurgumin ɗan fashi mai suna Sani Wala Burki ya barkunci lahira. Zagazola masu bin diddigin harkar tsaro sau da ƙafa su ne suka wallafa wannan labari a shafinsu na Twitter, inda suke cewa an sake samun hallaka wani kasurgumin ɗan fashi mai suna Sani Wala Burki a jihar Katsina. Sani Wala shi kasurgumin ɗan fashi ne wanda ya addabi ƙaramar hukumar Safana da Batsari ta jihar Katsina. Wannan nasara ya biyo bayan wani operation ne kuwa da aka yi na haɗin gwiwa tsakanin 'yan bijilante da kuma dakarun tsaro na Katsina Community Watch. Lamarin ya faru ne a daren Juma'ar da ta gabata, 13 ga watan Satumba, a lokacin da kasurgumin ɗan bindigan da tawagarsa suka yi ƙoƙarin kutsawa Safana domin aikin su na sace-sacen mutane. Ai kuwa waɗannan dakaru sai suka yi kansu, inda suka yi nasara a kansu. Zuwa yanzu dai ba mu samu hotuna ko bidiyon waɗannan 'yan ta'adda da aka kashe ba, amma da zarar mun samu za ku iya kallon sa a group ɗinmu na Telegram, inda muke jefa gawawwaki da abubuwa da suka shafi na jini. Zan ajiye link na wannan group a description. Za ku iya shiga ku ga gawawwakin su Sululu wanda aka kashe su jiya. Yaba kyauta dai aka ce tukuici. Nan hafsan sojin Najeriya ne Christopher Musa ya yi kyauta wa dakarun da suka aiwatar da kashe su Halilu Sububu a
So, okay. Okay, all right, so that's good. So I'm giving you guys 1 million naira. Is that clear? You go and share. To show
An ƙirga yawan dakarun da suka yi wancan operation ne suka samu wannan babban nasara, aka same su su 10. Sannan Christopher Musa ya ce ya ba su naira miliyan 1 su je su raba su ɗan sarara. To su ko jama'ar gari har yanzu murna suke ta yi baki har kunne saboda wannan gagarumar nasara da aka samu.
Yana cewa ƙarshen alewa ƙasa. Alhamdulillahi lazi bi ni'imatihi tatimmu salihat. Wato muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa wannan gagaruman nasara da ya ba wa jami'an tsaro suka hallaka wannan kasurgumin ɗan ta'adda wanda ya addabi al'umma da ayyukan ta'addanci. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, irin wannan mutuwa ta wulaƙanci da ƙasƙanci da wannan ɗan ta'adda ya yi, ya Allah ka tabbatar da ita, ka gaggauto da ita akan duk wani wanda yake da hannu a al'amarin taɓarɓarewar tsaronmu, tun daga kan shugabannin 'yan ta'adda da mabiyansu da masu tallafa musu da bayanan sirri da duk wani wanda yake da hannu ta kowace irin fuska a aikin ta'addancin nan. Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka tozarta shi, Allah ka sa ya yi mummunan ƙarshe. Allah Ta'ala ka gaggauto musu da munanan ayyukansu tun a duniya. Wato wannan mutuwa ta wannan ɗan ta'adda ta isa ta zama izina ga dukkan wani wanda yake da hannu a cikin wannan al'amari. Domin babu yadda za a yi kai ka zalunci bayan Allah kai tunanin wai za ka wanye da duniya lafiya. Wallahi ba za ka wanye da duniya lafiya ba. Ta yiwu Allah ya ara maka lokaci kai duk abin da za ka yi, amma daga ƙarshe irin wannan ƙarshen zaka zai riske ka kuma ka haɗu da azabar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. Sannan muna amfani da wannan dama muna jinjina wa jami'an tsaronmu, tun daga sojojin ƙasa da sojojin sama da 'yan sintiri waɗanda ake cewa 'yan sa kai. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu sakayya da mafificin alkhairi. Allah ya tsare su, Allah ya kare su, Allah ya ci gaba da ba su nasara a kan yaƙi da waɗannan 'yan ta'adda. Musamman sojojinmu na ƙasa da na sama da wannan 'yan sa kai waɗanda suke shiga cikin daji suna yaƙan waɗannan 'yan ta'adda. Ba waɗancan ci ma zaunan masu zama a Abuja ba, a'a, waɗannan wanda suka sadaukar da rayuwarsu akan abin da bai taka kara ya karya ba. Domin albashin sojojinmu na sama da na ƙasa, wallahi da yawan mu shi muke sanyawa a wayoyinmu, muna amfani da shi wurin wato kiraye-kirayen waya ko kuma amfani da intanet. Amma haka waɗannan bayan Allah suke sadaukar da rayuwarsu don su ga sun kawo zaman lafiya a ƙasa. Muna jinjina ga waɗannan bayan Allah, kuma muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi musu sakayya da mafificin alkhairinsa. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare su, ya kare su, Allah Ta'ala ya taimake su, Allah ya ba su nasara akan waɗannan 'yan ta'adda. Allah Ta'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Duk wani wanda yake da mummunan nufi ga wannan ƙasa da wannan yanki namu da garuruwanmu.
Da ɗaya ɗayan mu, Allah Ta'ala bayinka ne mu, in sun fi ƙarfinmu, Allah kai ba su fi ƙarfinka ba. Allah kai mana maganinsu. Allah kai mana maganinsu. Allah ka tsare mu daga sharrinsu. Ya Ubangiji, ka kare mu daga kaidinsu. Allah Ta'ala, ka bawa wannan ƙasa lafiya da zaman lafiya. Allah ka kawo mana zaman lafiya a wannan yankin namu. Allah ka kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da muke fama da su gabaki ɗaya.
Malamai magada annabawa ma ba a bar su a baya ba.
Kafin lokaci ya ƙure musu. Kai haka kake tsammani zaka cuci mutane, ka kashe mutane, ka zalunci mutane, ka saka mutane cikin tashin hankali, kuma daga bisani ka yi tsammanin Allah zai barka? Wallahi Allah ba zai barka ba. Wallahi Allah ba zai barka ba. Don Allah ya isa da Allah ya tsine, wannan ya isa. Yanzu ka je ka duba duk inda aka sa hoton wannan mutumin, duk inda aka sa hoton wannan mutumin, babu wanda yake masa addu'a mai kyau. Wannan bai ishi mutum tashin hankali ba? Bai ishi mutum tashin hankali ba a ce ka mutu amma ba mai cewa Allah ji kanka? Duk wanda ya ga hotonka sai ya ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya tsine, Allah ya ma wani ma haka. An ga gagaruman nasara da sojojin Najeriya suka ci a yau ɗin nan. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara ba su nasara. Akwai shugaban 'yan bindiga baki ɗaya, wanda hatta su Bello Turji da su waye duk suna ƙarƙashinsa ne, Halilu Sububu, Halilu Sububu, wanda ya sake bidiyo ranar Talata. Wannan mutumin ya yi ƙarfi. Wannan abin yana yin sa kusan shekara 20 da ya shige. Kusan makamai da ake shigowa da su ‘yan ta'adda su samu, kusan shi ne yake shigo musu da shi. Gwamnati ta san da shi, yana kallon ya kai ƙarfin da babu wanda ya iya da shi. Amma kaga Allah sai ya nuna masa cewa shi ba kowa ba ne. Allah ya gama da shi. A yau ɗin nan sojojin Najeriya sun ci nasara akan 'yan ta'adda, an kashe yafi mutum 100. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wataala, kuma muna ƙara roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara ba wa sojojinmu nasara. Wannan abun ya ishi mai hankali izina, ya gane cewa idan fa aka nuna maka Allah ka ƙi, wallahi tallahi Allah zai iya kama ka a kowane lokaci. Ya rage ma saura kafin lokaci ya ƙure musu. Kai haka kake tsammani zaka cuci mutane, ka kashe mutane, ka zalunci mutane, ka saka mutane cikin tashin hankali, kuma daga bisani ka yi tsammanin Allah zai barka? Wallahi Allah ba zai barka ba. Wallahi Allah ba zai barka ba. Don Allah ya isa da Allah ya tsine, wannan ya isa. Yanzu ka je ka duba duk inda aka sa hoton wannan mutumin, duk inda aka sa hoton wannan mutumin, babu wanda yake masa addu'a mai kyau. Wannan bai ishi mutum tashin hankali ba? Bai ishi mutum tashin hankali ba a ce ka mutu amma ba mai cewa Allah ji kanka? Duk wanda ya ga hotonka sai ya ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa, Allah ya tsine, Allah ya ma wani ma haka. Saboda haka muna ƙara addu'a, Allah maɗaukakin sarki ka ƙara bawa sojojinmu nasara. Tare da cewa jiya an kashe wasu daga cikin sojoji, an kashe wasu daga cikin 'yan sanda. Ɗazu ma wani yana cewa anya wannan abin babu plan a cikin shi, ba kuma ana ɗaukar sabbin sojojinmu ne ana kai su domin a kashe su ba? A'a, ko ba komai, tun da an ci nasara a yau, mu ci gaba da addu'a, Allah kuma ya ci gaba da ba su nasara. Wanda duk bai da zuciyar tuba, Allah maɗaukakin sarki, yadda aka ma wannan mummunan kisa, shi ma Allah ya sa a kashe shi a cikin 'yan waɗannan kwanakin.